Ka gabatar da sunanka.
To, auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala al-fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na farko, sunana Rabi Umar Abdullahi, almajiri daga cikin ƙananan almajiran mu'assasatu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sunusi Ahmad Kutama, wanda abin da aka sani kamar yadda shehi ya saba akan tura almajirai wurare da dama wanda za su riƙe makarantu. Wannan dalilin ya haifar da ina zaune a Kaduna yanzu, a taƙaice ina a Katari. To amma harkokina na Kaduna ban daina ba, sai ya zan duk abubuwa in sun taso akan kira ni in zo in gabatar in sake komawa da izinin shi Maulanmu Sheikh Sunusi Ahmad Kutama.
To ka mana ƙarin haske dangane da abin da aka sani ya faru a wannan gari na Tudun Biri.
Wato abin da ya faru a Tudun Biri, a matsayinsu na abokanan karatu na duka, malaminmu dai shine Shehu Malam Sunusi. Sun kira ni akan maganar Maulidi, in sun kintsa za su yi magana in sa musu rana in je in karanta musu. Dama duk shekara haka ake yi. Sun kira ni mauludai sun jerantu wajen guda uku a jejjere, guda ma huɗu. Ɗaya a unguwan Gwada hayin Kogi, ɗaya kuma a Ugara, ɗaya a nan Tudun Biri, ɗaya a Zaria. To su na Tudun Biri sai na sa musu shi ranar Lahadi. Kasantuwar in na fito in zo in tafi Zaria can zawiyan Maulanmu Shehu Usmanu. To mun tafi wajen wannan mauludi ranar Lahadi. Mun shiga cikin ajin makaranta mun ci abinci. Na aiko a tambaya mun wane lokaci ya kamata mu fito. To sai suke ce mun to ba za su ɓoye mun ba. Yanayin karatun almajiran Shehu Malam Sunusi, idan muka fito muka yi karatu muka tafi to wuri kuma ya tashi. Saboda haka mu jinkirta fitowa, mu bari sai 10:30 zuwa 11 Na dare.
Na yaushe?
To a wannan lokaci an bani wannan amsa, ba a yi minti 5 ba aka jefa wannan bam na farko.
Misalin ƙarfe nawa kenan?
Misalin ƙarfe 11, so misalin ƙarfe 10:30 da minti 5 Na dare.
Na yaushe?
10:30 da minti 5 na dare aka jefa wannan bam.
Na farko.
Na farko.
Na'am.
Lalle na fito na ganin ma idanuna abin da ya faru a wannan wuri. Yanda na ga gawarwakin yara da mata, yanda ka san mai feshi ya fesa wa ƙwari magani. Wani ba ma za ka gane shi ba, sai dai in an binciki iyayen yara ta hanyar rashin ganin yaron mutum ya san cewa lalle akwai yaronsa a ciki, saboda yanda aka dagargaje shi to ba za ka iya gane shi ba.
To amma da yaushe ne aka sa bom na biyu ɗin?
Shi bam na biyu an tsakanin na farko da na biyu an samu gab ɗin kamar minti 25 zuwa 30. Tashin bam ɗin farko zuwa na biyu an samu gab ɗin minti 30, minti 25 zuwa 30. To shine na farkon ya kashe mata da ƙananan yara, na biyu ya kashe magidanta. Akwai yaron da an ɗauko shi da an kai shi asibiti tabbas ya warware. Na biyun ya zo ya dagargaje mai fuska gaba ɗaya, da shi da wanda ya ɗauke shi, wanda ya ɗauke shi ma musamman tsunke mai kai aka yi aka jefa shi akan kwano. Wallahi da sunan wannan yaro Bashar, yanzu haka gawan mashin ɗin yaron yana nan, yana a garin yanzu haka. Lalle.
To yanzu haka wani hali ake ciki? Aƙalla kun samu adadin mutanen ku da suka rasa rayukansu a wannan waje?
Eh, a lokacin da abun ya faru a Ugara mun yi jana'izar mutum 13 ranar Litinin kenan, ranar Monday. Talata muka yi jana'izar ɗaya. To daga baya kuma aka samu ƙarin ɗaya, shine Abdulmajid Yakubu. Sai Tudun Biri na tambaye su mutum nawa ne aka rasa, suka ce mun an samu rasuwar mutum 73 ranar Litinin waɗanda aka yi wa jana'iza. Ranar Talata ta 74 ta rasu. Na tambaye su to Sabon Gidan Riyawa mutum nawa aka samu, suka ce min mutum 12 aka samu. To shine sai na tattara lissafi, in ka ɗauki 26 ka haɗa da 25, ka haɗa da 15, ka haɗa da 74 zai baka 101.
A yanzu haka kenan akwai adadin mutane 101 da
Akwai adadin mutane 101 waɗanda ba su da rayuwa.
da suka
Mutane 66 su ne suke kwance a gadon asibiti. Su yanzu haka ina kan tattara adadin sunayensu. Na samu na Ugara, na Tudun Biri da na Sabon Gidan Riyawan. To akwai Bello Ugara wanda shi ne yake asibitin, shi na kira jiya na ce don Allah ya ɗauki takarda ya rubuta min sunayensu da sunayen iyayensu ya turo min in kwashe a takarda ni ma in zo in kawo musu Shehu Malam Sunusi.
Suka nuna a yanzu haka?
Wato a yanzu halin da muke ciki yanzu, daga ranar da abun nan ya faru zuwa yanzu, ba yanda za a yi ka je garin baka taki guntun naman mutum ba, ba zai taɓa yiwuwa ba ne kawai. Saboda yanda abun ya watse, yanda ka san an watsa barkono, haka abun ya zama. Kana tafiya da daren nan gawan naman mutane kake takawa. Kuma yanzu a halin da muke ciki yanzu, da mutum zai je garin zai ta ganin alamar guntu guntun naman mutane gashi nan wanda jama'a suka tattake a yanzu halin da ake ciki a garin.
To me za ka iya cewa game da irin?
Na'am, ni ma na ji wannan magana sai abin ya bani mamaki. Mamakin kuwa shine mu 'yan Najeriya ne, ban taɓa ganin za a yi addu'an suna ko ɗaura aure a ce sai an gaya ma jami'an tsaro ba. To haka maulidi yake. Sannan kuma su jami'an, duk jami'an tsaron da yake kulawa da yankin abin da ya shafi Tabarau, Tudun Biri, Kwazaro, Ogara, duk jami'in tsaron da yake wannan yankin shi shaida ne akan yanda mutanen wannan yanki suka sadaukar da rayukansu wurin tsare yankinsu. Saboda tsaron da yankin yake da shi ya haifar da wani daga wani wuri mai nisa zai zo ya karɓi hayan gona wannan yankin ya yi noma, saboda ya san zai cire amfanin gonan shi lafiya lau, ba za a ɓata masa ba. Ni nan na tashi zan tafi maulidi a garin. Jami'in tsaro na ɗan sanda da kansa yake tambaya na a ina zan je, na ce mai zan je Ogara. Yake cewa ai wannan yanki gaba ɗaya ba abin da za mu ce illa Allah ya saka masa alkhairi, sun taimaka mana sosai, sun hana 'yan ta'addan nan bi wannan yanki gaba ɗaya. To akramakallahu, wanda yake da wannan tsaro, har ta jami'in tsaro ya san cewa mutanen nan Allah ya taimake su, ya tsare su, sun sadaukar da rayukansu. A ce za a yi taron Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wannan yanki, a ce kuma sai an gaya ma jami'an tsaro. Amma da a ce su hukumomin sun ba da sanarwa cewa duk inda za a yi maulidi to jami'an tsaron wannan yanki a sanar da su. To saboda wa'ata zal qurbi haqqahu, to dole in za mu yi mu sanar da su. To amma saboda ba su sanar ba kuma sun san ana yi a tashi lafiya, shi yasa muka je muka yi har aka zo wannan lamari ya zo ya faru.
Kana za a iya cewa
Coci suna da, akwai kiristoci a Kwazaro, su ma coci suna da, amma saboda zama lafiyan da muke da shi tsakaninmu da su, yanzu haka a cikin waɗanda suka mutu a wannan harin bam ɗin akwai 'ya'yan kiristoci guda uku. In za mu yi hidiman suna da su, in ɗaura aure za mu yi da su, maulidin nan in za mu yi da su muke yi. Ranka ya daɗe, in babu zama lafiya me zai kawo kirista wurin harkar musulmi? Idan babu zama lafiya kai musulmi wurin harkar kirista? Idan babu zama lafiya me zai kai a ce wani abu na rashin daɗi ya samu kirista, musulmi sun yi ayari sun je sun masa jaje? In na murna ne su yi ayari su je su yi masa murna, shi su ma kiristocin haka. Idan ba zama lafiya me ya kawo wannan? Ita kanta
Suna da
Waye ne masu kada magana?
A suna aka makalla za ka fara da shi.
Sunana Sunusi Ahmad Kutama, daga cikin almajiran mai gida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
To aka makalla, ya kuka ji da wannan lamari da ya faru a wannan ƙauye?
To wannan abu mukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin da muka samu wannan bayani cikin wannan dare, mun kwana cikin baƙin ciki matuƙar gaske. Abin ya ba mu mamaki a ce mutumin da ya zanna yana ibada ba a san shi da makami ba, a san shi da komai ba. Duk da mun ɗauki wannan abu kuskure ne. Mun san ba yadda za a ce mutum da gangan ya zo ya yi wannan aiki. Lallai mutum dai mai hankali ba zai wannan abu ba. To amma lallai an tabbatar sakaci shi ya haifar da wannan. Wannan ta sa dai mun yi jinani matuƙar gaske ga waɗannan 'yan uwa namu. Allah ya karɓi shahadarsu. Allah Ubangiji ya gafarta musu ya sa sun huta. Allah ya kawo ƙarshensu ta wannan hanya. Wannan abu musiba ce, dole mu faɗi haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sannan muna yin ta'aziyya wa shi mai gida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi ga waɗannan jama'a da dukkan sauran 'yan uwa musulmi, shugabanni musulmi da malamai da duk ƙungiyoyi da suka yi jinani suka buga mana waya suna mana ta'aziyya. Mu ma muna masu ta'aziyya kuma muna ba da haƙuri. Har da ita gwamnatin jihar Kaduna muna mata ta'aziyya akan faruwan wannan abu da gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Sannan lalle muna yin kira kamar yadda mai gida shehi ya yi cewa lallai a yi abubuwa guda uku, shi zai sa a samu sauƙi cikin wannan damuwa. Domin wannan ba mu kaɗai ba, gaskiya da hankalin jama'a na ƙasar nan fa ya tashi. An kai mutane wuya, Saboda a ce 'yan ta'addan da ake nema a kashe har yau ba a ji an kai masa hari an kashe mutum kaza ba. Amma a ce mutanen da suke su ne ake da ƙarfin kashewa, ba a da ƙarfin kashe waɗancan, wa iyazu billahi. To, ya sa hankalin jama'a ya tashi. Abin da za abubuwa guda uku nan, na farko, kamar yadda mai gida shehi ya faɗa, a ɗauki nauyin biyan diyyan mutanen nan. Wannan tsari ne na musulunci kuma tsari ne na dokar ƙasa. Sannan kuma a ɗauki matakin hukunta waɗanda suka yi wannan abu, a yi bincike lallai a gano waɗanda suka yi wannan abu, lallai a hukunta su. Idan aka hukunta su, zai kwantar da hankalin jama'a da kuma iyayen da kuma 'ya'ya da 'yan uwan waɗannan mutane da suka yi shahada. Lallai a hukunta waɗannan mutane, a fito da hukuncin fili a sanar. Sannan kuma abu na uku, a ɗauki mataki babba akan wannan abu ba zai sake faruwa ba. To abin da yake za a iya cewa ko na huɗu yana daga cikin abin da yake na diyya ɗin nan shine su waɗanda ba su da lafiyan nan, akwai wanda suka ji mummunan rauni. Duk mun je asibiti mun ga halin da suke ciki. To lallai a ɗauki mataki mai ƙarfi domin akwai diyya ta rai, akwai kuma diyya ta gaɓa. To su ma haka za a bi su. Akwai wanda zai rasa gaɓarsa ya rayu, akwai wanda ya rayu amma kuma ya samu naƙasa. To wannan shi ma duk yana daga cikin wannan diyya ɗin. Saboda haka a kiyaye lallaki yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Don in ba a haka ba, za a kai talakan ƙasar nan maƙura fa ya fito yana bore. Ba a fatan haka. Musamman mu mutanenmu ba mu da wannan koyarwar. Muna bin koyarwar magabatanmu na haƙuri ko mai mun fawwala shi ga Allah. Ba mu zanga da mu, babu tayar da hankali a tare da mu. To amma muna nuna cewa lallai abin da magabatanmu suka faɗa ya aiki da shi, a ɗauki matakin lallai gyara abubuwan nan kar irin wannan abu ya sake faruwa, ya zamo an kai talakan ƙasar nan maƙura. To abin ba zai kyau ba.